Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Aishar Bello Mahmud nake muku marhaban a cikin shirin wanda kuma zan gabatar tare da abokin aiki.
Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Zainab Sabi Gabari, nake fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Kuma a cikin shirin muna tare da Barista Bade Abdullahi Masu. Barista, barka da shigowa.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka.
Baba Jibo Ibrahim shi ma muna tare da shi a cikin wannan shirin. Baba Jibo, barka da shigowa.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci.
Ina ganin a wannan makon akwai al'amura da suka faru musamman a makon da ya gabata.
Na'am.
Kuma wanda aka kai har juma'an nan ana yi. Amma dai abu na farko wanda ya fi ɗaukar hankalin zan iya cewa al'umma shine batun wasu 'yan bindiga da suka hallara a gidan gyaran hali da tarbiyya na jihar Oyo, wanda har aka samu 'yan prison kimanin mutum 837 suka bata, kuma an faɗi cewa wanda ma suka gamu da tsautsayi suka sami raunuka daban-daban. Dalilin tunda ai mun da shiga da bindiga kin ga al'amura sai abin da hali ya.
Gaskiya ne.
To da farko da aka samu 200 da wani abu, wanda daga bisani aka ce ma ana tattarawa sun kai 500 da wani abu wanda aka Wanda aka kamo su daga baya, ko kuma ma su suka da kansu, tunda wani ba zai kasa dawa da kansa ba, tunda ai akwai wanda ya san cewa lokacin ma da ya kusa ya gama ya riga ya yi, kuma an zo da bindiga ko dole aka yi ta ranka.
Kamo.
Ba zan so a ce an yi shimfiɗa kan wannan kuma ban manta da yan gidan gyaran hali da tarbiyya ba. Shi watan Maulidi ya yi, kuma makon da ya gabata an yi takuta ha, amma dai bana ba mu san yaya maulidin yan gidan gyaran hali yake a ciki ba. Masu tallafawa da zuwa su kai gadon Agaji.
Agaji.
To muna fatan wannan watan ma mai albarka kada su manta a bana su yi ƙoƙari ci gaba da abin da suka saba yi. Da cewa musu babu baya nan, to akwai wakilan yan gidan gyaran hali da tarbiyya a wannan teburi. Muna jan hankali akan wannan batu. Amma zan so in ji Bawa Jibo Ibrahim, da me zaka buɗe mana shirin musamman kan wannan batun na yan prison da suka gudu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka, kamar yadda kika faɗa, labari ya bazu a ƙasa cewar an samu wannan bala'i, za a ce ko annoba ta barkewa ko kuma ta fashewar ko kuma ta fasa gidan da ake ajiyar a waɗanda ake gyaran tarbiyya da ɗabi'u. So wannan ba ƙaramin annoba ba ce ko masifa a ƙasa. Wato duk lokacin da aka samu masifar fasa gidan gyaran tarbiyya, to babu shakka yana nuni ne da cewar wani abu ba daidai yake ba. Duk lokacin da kika ga irin wannan, domin yakan faru sau ɗaya kila a shekara ko kuma bayan wani dogon shekaru ko ƙarni ma, haka abubuwan yake faruwa. To amma yanzu idan zaki auna, in zaka koma baya ga tarihi na kwana-kwanan nan, zaki samu shekara 5 baya zuwa yanzu kusan an samu irin waɗannan ko sau biyu ko sau uku ma.
Ai Baba Jibo, a wannan shekaran ma wannan shine karo na uku da aka samu wannan.
Da aka Matsala ta.
To tunda kaga an yi a watan Afrilu ma a jihar Imo.
Jihar yawwa, ya faru a jihar Imo.
A Owerri.
A Owerri, exactly. Ina jin wanne ne ya faru na jihar Bauchi ne.
Shi ma da watan September ne?
Shi ma ba da dadewa ba wannan. To ala ayi halin dai gabaki ɗaya in ka tara su, wannan yana nuni ne da cewa wani abu ba daidai yake ba.
To da fatan Allah ya sa an ji wannan ji hankali da kai, amma barista Badiya, zan da gare ki.
To.
Batun na wato fasa gidan gyaran hali da tarbiyya a kwashe mutane a wannan shekarar, za mu ce ma daga watan Satumba zuwa yau ai an fasa gidan gyaran hali da suka kai guda uku. Kuma ke ma ganau ce kuma jiyau, kuma su ma gidan gyaran halin suna ji a jikinsu, kuma idan wannan abin ya faru ma mai tsautsayi tana iya zuwa kansa.
Kwarai kuwa.
Me zaki ce kan yadda wato batun fasa gidan gyaran hali da tarbiyya yake zama kamar kusan ruwan dare a nan Najeriya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbi ghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Babu shakka duk mai hankali mai tunanin yaya makomar rayuwarsa za ta ƙare, wannan abu ne na ɗaga hankali. Saboda abu ne da kake ganin sa da a fim, fina-finan ma kuma irin na Turawa. Kuma ya zo akan ɗan ji labarinsa ga lokaci-lokaci, sai a daɗe ba a ji ba, kuma nan da nan a ce an ma murƙushe abin, ba ta kaiwa a irin wannan ɓarnar. Amma kamar yadda shi kakakin rukunan kotuna yake faɗa, wani abu ne ai babban makasudin wannan matsalar shine taɓarɓarewar security. Ita ce jigo.
Tsaro kenan.
Taɓarɓarewar tsaro ma'ana ce da yake fassara cewa tsaro ya kai maƙurar taɓarɓarewa, saboda su suna neman ƙari. Ga yaro da ya zo ya sai da kansa a duniya, wa kansa farashi ya ce a siya, ai ya samu waɗanda suka taya shi.
Ya faffaɗa ƙungiyoyi da yawa, ɓangaren masu harkar terrorism, harkar kidnapping, harkar ƙungiyoyin asiri, duk sun taya shi har an kai miliyan 10 a tayin da aka yi masa. Kin ga fa wannan fa ba ƙaramin falamari ba ne. Kuma wannan kaɗai in ka duba ka kalle shi a madubi, za ka ga abu ne da ya kamata ya sa kowa a siddin yadda kika faɗa, kuma ya sa kowa a saiti. Hatta kai ɗan adam duk daɗin rayuwa a gurinsa ya zo ya yi tallan kansa, ya ce ya sai da kansa da kansa.
To ba ga kwanan nan ma wani yaro ya rataye kansa da kansa ba?
Sannan kuma na kwana da zulumi da na ji labarin ɗan shekara 14 ya zunduma ɗan shekara 2 a buhu. Duk magana ce fa ta taɓarɓarewar security. Ya kai maƙurar ƙarshe, ya riga ya samu paralysis, sai dai a kawo masa ɗauki na gaggawa. So magana ce ta ba wai lallan gwamnati ita ce mai force, ita ce mai reinforcement, amma magana ce ta kowa fa ya shiga taitayinsa, ya dinga rayuwarsa da taka tsantsan da tsananin addu'a da ƙyas in ya ji ya ankara me ake nufi da ita. Dole mu ba kanmu kariya saboda abin nan ya kai ƙarshe. Muna fatan Allah ya kawo mana afuwa, ya kawo mana sauƙi, ya haskawa masu ruwa da tsaki a harkar security nan mafitar da za ta yi mana amfani. Amma a aikace, a zahirance, sai ki ga abin yana tafiya, ko an fara ganin haske sai ya zo ya ci karo da tasgaro, kuma a komo wani salon wanda kuma ba zai biya buƙata ba. Allah ya mana magani.
Amin ya Allah, amin. To abu na gaba da za mu tattauna a kai bayan wannan batu na wato fashewa gidan gyaran hali, barista, zan so a ce kin dora mu koma gidan gyaran halin na nan jihar Kano a wannan wata na Maulidi.
Na'am.
Kina ganin wata zaki ga masu ruwa da suke kuma mutane wanda suka saba yau da gobe?
Ai ta jiya ta jiya nan dai shine Allah ya kawo masu tunawa da su, mutane da ake canja tukunya, ake fara'a, ake murna, ake kuma yin hidindimu na tunawa da ranar haihuwar mai takanas ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To su ma ya kamata a tuna da su, kamar yadda wasu suke ɗaukar juma'a, wasu su ɗauki azumi, wasu su duba lokacin sallah. To wannan ma ya kamata a duba wannan hidima da take gaba, yadda aka saba ɗaukai musu ɗauki na abinci, na kowanne ma irin kayan buƙata da suke ciki, don su ma su ji kamar mu ɗin nan da muke waje ne. Kin san fa wata ran fa an wata fa juyin fa wanda fa yake wannan duniyar ma ya fi wanda yake cikin wannan tamu.
A to ba abin da Baba Jiban yake faɗa ba kenan.
Yawwa.
Aya kuma a teburin nan, barista, mun sha ganin wanda suke zuwa su taya su, gwanda ma a kai su inda za a ɗaure su.
Kwarai da gaske, saboda nan ɗin ba daɗi.
Ba daɗi.
Ba daɗi cin nama da kanwa. Saboda haka gwanda a duba su, su ma a taya su jaddada wannan murna da farin ciki da sha'ani da ake yi, domin su ma su samu wannan tagomashi, kuma su ji cewa su ma mutane ne, kuma su ma ba a manta da su ba. Duk da wasu suna ganin beken waya mutum zai je ya kirɓa laifi kuma har a zo a dinga tunanin haƙƙinsa. To gaskiya ɗan adam ajizi ne, kuma fahimta fuska ce. Amma dai dan mutum ya aikata laifi, ya je an cillar da shi, an wance kali da shi, an ƙi shi, idan ya je ma ya gama wannan zaman, ina zai dawo? Cikin mu dai zai dawo. To gwanda a tarairaye shi, a nuna masa ƙauna da nusarwa da gyaran halin, yanda in ya dawo zai tuna al'umman nan sun tausaya min sanda na shiga wani hali, to ni ma ya kamata in zama nagartacce kuma in zama nagari. Wannan ita ce magana. Kuma ko me mutum ya yana da haƙi. Naga ko dabba ce a addini ta aka yi a kyautata yankan karewa dai kenan.
Kuma mafi yawanci ai dukkan ma al'umma masu laifi ne, muna da laifi, ko da ba mu aikata laifi wanda alal misali na mun wa wani dan adam ba, to mukan yi laifi wanda mu tsakaninmu da Ubangiji ne. Kuma muna fatan Ubangiji ya yafe mana, kuma shi mai yawan yafiya ne. Ya ce in ka nemi yafiyan nan zai yafe maka. Shi yasa mu ma yana da kyau mu ringa afuwar, muna kuma taimakawa inda suka yi laifi a tsakankanin mu, mu ma sai Allah ya dube mu. Amma wani hanzari ba gudu ba, a wannan mako ya samu yi bakuncin wasu yara wanda suka zo nan, amma insha Allah da yake aikin jarida akwai bincike, muna kan bincike, muna son Allah ya da a mako mai zuwa Allah ya yi su shigo cikin shirin. Amma ɗaya daga cikin abin da suka na sako su a ciki, muna kan binciken, amma su ma suna kira yan gidan marayu na nan jihar Kano.
To.
Suna kira suka ce me yasa wannan teburin baya waiwaye su? Sun ji mun waiwayi yan gidan masu rangwamen hankali a kan teburin nan, kana mun waiwayi waɗanda suke da aikata laifuka. To su da iyayensu ko kuma wani masifa ko wani abu ya faru suka bata, aka kai su gidan marayu, suka taso a marayun nan, suka girma a marayun nan, makomarsu me yasa ba ma tunawa da ita A wannan teburin.
A shigo da su.
To insha Allahu wannan makoma ta su ne musu albishir da cewa mun tuna da ita kuma za mu shigo da su. Dama wani abun yawanci aka ja hankalinka, kai ma sai hankalinka ya kai gurin. To hankalin mu ya kai kansu, kuma Allah yadda za mu kira waɗanda suke masu hankali ne a cikin su, mu ji halin da suke ciki. Kuma muna ƙara kira domin sun ce al'umma suna jibinta al'amarin su bayan gwamnati. To muna kira ga al'umman nan su cigaba jibinta al'amarin nasu kamar yadda suka saba, kuma ita ma gwamnati kada Allah ya sa ta gaza su cigaba da ɗaukar nauyin su yanda ya kamata.
Kuma kin san wani ma bai san abin da yake faruwa a wannan guri ba, yana so ya taimaka amma bai sani ba. To idan suka zo tabbas za a ringa ji, jama'a za su kawo ɗauki wannan guri insha Allah.
Kwarai, kuma yana da kyau gaskiya, akwai abin tausayi ƙwarai da gaske in dai ka tattauna da su ko yaya ne sai ka ji cewa zuciyarka ta karaya.
Allah kai mana magani.
Amin ya Allah.
Matsalolin ne sai hamdala.
Barista Wadi Abdullahi Mu'az, a nan zaki sallama, kuma za mu so mu ji da me zaki rufe.
To ni abin da zan rufe da shi guda ɗaya ne zuwa biyu. Akwai wata baiwar Allah da ta zo teburin nan ta yi korafi akan ɗanta, kuma ta yi korafi akan wasu lauyoyi, har ta kira sunan barista Hauwa Sani. To mun gamu da ita, gaskiya ita ma ta yi magana, ta ce ita ta riga ta yi aikinta kuma ta samo belin nan, amma an ce mai unguwa da kowane irin mutum ma shi ne ba su kawo sun cika wannan sharaɗi ba, har kuma Allah ya sa ta sanadin wannan teburi wannan yaro ya samu afuwa ma ya fita.
Masha Allah.
Yawwa, sai kuma ƙwarai magana wannan yarinya da ta samu yafiya bayan an mata aure, ta zo ta samu kanta a wadda ta samu ta kashe mijinta, wadda aka yanke mata hukunci kuma har aka zo aka yi mata afuwa. To gaskiya kotun ita ma ta yi mana jan hankali na cewar ba shekarunta 13 ba ne. Abin da yake a rubuce tun daga FIR har zuwa shi takardar caji shekara 16 ne.
Aka rubuta mata.
Aka rubuta, domin idan har tana shekara 13 ta wannan laifi, kotun ba ta da ikon hukunta ta. Duk dokokin da suke tafikar da harkar Infant Relief Act ko kuma wani Young Person Law, to bai ba da dama ɗan shekara 13 is incapable, ba zai taɓa iya gano illar abin da yake yi ba. So kotun ma hannunta a ɗaure yake ta ce ma ta yi convicting ɗinta balle a kai ga sentencing. So idan har an ce tana shekara 13 kuma an yi conviction, to kamar kotun ita bata ma san me take yi ba. So wannan shine gyaran, kuma muna godiya da irin waɗannan shawarwari da hangen nesa da gyara da ake yi, dama su muke ta nema.
Daman kuma kin san mu ma a shirin muka ce ai da an kai ta gidan gyaran hali na yara.
Muna ta faɗa.
Daga baya kuma ta dawo gidan gyaran hali na manya. To kin ga wata mu sai mu la'akari da shekarun da aka ce ta kwashe a gidan gyaran hali na yara. Wata an ce ta kwashe shekara 3, kin ga sai mu ƙara mata 3 mu ce ta kai kenan.
Ai wannan ma ba da ka muka yi ba, bayanan da suke fitowa ne daga gidan ajiya da gyaran hali tun da kin ga da rubuce-rubuce.
17. Gyaran hali.
So duk sanda aka samu haka akwai buƙatar mu ma yanda muke yi mu ƙara ƙaime mu bibiya mu ji menene kotun nan take ciki, dan ita ce ƙarshen bayani, sannan kuma sai mu zo mu faɗaɗa bayani yanda zai amfani kowa.
Insha Allah.
To sai kuma magana wannan gidan yara, duk da kafin ma a yi maganar su gidan marayun nan akwai buƙatar tallafi daga al'umma. Ko me aka kai musu mabukata ne. Yau mai uwa da uba ma, mai mahaifi da mahaifiya suna tare ya yawan ye da wannan rayuwa, balle abin da aka ce gwamnatin nan kullum a waiwai take, kuma tallafin nan yana da fa'ida. Kowa ya san amfanin maraya, kuma kowa ya san in abu an ce yana hannun gwamnati, to fa kafin ka kai inda kake so ka je ko ka samu abin da ake cewa za a yi maka, to magana ce ta hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Suna buƙatar tallafi, suna buƙatar abubuwa. Wannan maudu'i kuma da NBA ta yi, ta yi rawar gani saboda ta ɗauki abin da yake damun kowa a halin yanzu a ƙasar nan. Ta kallaci al'ummar Najeriya, ta kallaci makoman Najeriya, kuma duk abubuwan nan da aka fito da su aka tattauna, duk wanda yake da ruwa da tsaki da faɗa aji a tafikar da ƙasar nan, in baya nan wakilinsa yana nan, in bai ji ya gani ba an ji an gani an ji masa. To da fatan zai yi amfani kuma ya kai ga irin dandalin na barka barka da muke fatan mu gama a ciki. Mai sauraro, ma'assalam.
A madadin Barista Badiyan da aboki aiki na.
To mai sauraro, sai Allah ya haɗa mu a wani satin da yardarsa.
Zainab Sabiu Gabari kenan wadda ta ɗaukan mana wannan sauti ta kuma haɗa mana shi. Fatima Gambo Abubakar, madadin dukkanin su Ashid Bello Muhammad Nikita, ku biyo mu rana ita yau in Allah ya kai mu a wani sabon shirin na 'Yanci da Rayuwa. Bisalam.